Gargaɗi: Ba yarda a nuna wannan wasan ba tare da izini ba, ta nuna shi a gidajen sinima ko a gidajen bidiyo. Haka kuma ana gargaɗin masu aƙidar juyen fim da su ma da su kiyaye. Duk wanda aka samu da wannan laifin zai fuskanci shari'a, don haka sai a kiyaye.
Allah bani ko ɗan fari in ji daɗi.
Allah bani, Allah bani ko ɗan fari in ji daɗi.
Allah bani, Allah bani ko ɗan fari in ji daɗi.
Allah bani, Allah bani ko ɗan fari in ji daɗi.
Allah bani, Allah bani ko ɗan fari in ji daɗi.
Sannu baba.
Menene? Da wallahi wannan baban Kai bai da da wallahi.
Nace menene?
Wallahi bai da da. Eh, Allah bani, Allah bani ɗan fari in ji daɗi.
Baba ne fa. Mu ci gaba da
Waye baba? Allah wannan baban waye bai da da.
Shi kenan ni na zama abin zolaya saboda ban da an zo ƙofar gidan na kwandalar kwandalar uban mi. Na ce kwandalar uban mi. Haba, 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 an yi kuma yi na yi ya guri kuma na yi. Baiwar Allah ba bacci zaki ba, fito.
Me ya faru, mai gida?
Zo. Yau gwara a yi ta ta manye.
Me yake damunka?
Ni me yake damuna?
Eh.
Ni?
Eh.
To da Allah ba, tunda dai abun nan dai gaskiya ba sai an tsaya ana kin ga duk gidan da kika sani a unguwan duk ba gidan da za ka shiga baka samu yaro ba. Babu gidan da za ka shiga baka samu yaro ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi mai gida. Yanzu saboda bana haihuwa shine zaka zo ka yi min haka? Haihuwa ai ta Allah ce ko? Su ma ba rawa suka yi ma Allah ya ba su ba. Saboda haka ne zaka shigo kana ta min bala'i a cikin gida. Haihuwa ta Allah ce.
To ina sa ta Allah ce.
Da kuɗi da 'ya'ya duk na Allah ne. Baka ga wani sai Allah ya bashi arziki ba bai bashi 'ya'yan ba.
To gwana uwar iya magana.
Ko baka san da wannan ba?
Naji. Naji. Allah hore miki baki.
Kwarai.
Allah ni na faɗa ɗa ta ta zafi.
Ba haka ba ne mai gida. Kai ma ka san baka shuka gaskiya ba.
To.
Allah idan ya ga dama ko da ka je ka auro wata mata ka zo ka sa ta a gidan nan dalilin da ban haihuwa sai ya zo ita ma kuma ba za ta haihu ba inda ga gare ka ne.
Yaya ke yake ba da yaya?
Allah ne yake bayarwa. Ai ka san Allah yake bayarwa, ka je ka gano a makwabta ka zo ka ce ni gashi ba na yi ko? Kuma inda ga gare ka ne ko kayi wata ba za ta haihu ba.
Je ki ciki, je ki ciki dan kika cika mun yawan surutu sai raina ya ɓaci.
Tsoron kai bacin mana. Ina tsoron kai bacin dan Allah.
Har da laka ce mun hanci.
Allah ka ce. Ko kana da abin yi ne? Me kake nufi?
Kaman yaya?
Ban san abin da kake nufi ba. Me kake nufi wai?
A'a, Allah ba ki haƙuri, je ki.
Me kake nufi? Me kake nufi na ce? Me kake nufi wai? Ba za ka gaya mu abin da kake nufi ba.
Allah ba ki haƙuri.
Saboda ban haihuwa shine za ka zo ka je ka gano 'ya'ya daga makwabta ka zo ka ce min wai ni ga nan ban haihuwa, ka san haihuwa ta Allah ba ce?
Je ki.
Ko ba haihuwa ta Allah ba ce?
Allah ba ki haƙuri.
In na kuma jin ka da ka zo ka ce mana magana haihuwa, wallahi sai na yi maka rashin mutunci.
Na ji lalle. Har abadan abadina Ibro ba zai rabu da masifa ba. Har abadan abadina. Na rabu da bala'i, na haɗu da bala'i. Ah, shi kenan kin nuna kanki. Kin nuna kanki. Wacce ana ce mata tsiga ke kuma kin zama tsiga tsiyau. Hiya, haɗa ci mun fada. Allah ya mana gafara da Muhammadu Rasulullahi. Bai bai ba san za ki ci kwalata ba wallahi bai bai. Ai wallahi kin cuce ni wallahi.
Wai me kika sa a miyan nan ne ta ruma ne da ƙanshi haka?
Haba da Allah, kanwa ne ka sa nake garwayawa.
Dan ɗigo min na ce.
A dan Allah kar ka dame ni. Kuma ya za a yi ka zo ka zauna gindin murhu ka kace ɗin.
Dan Allah ki ɗan ɗigo min kau da mugun yawo.
Gashi.
Haba. Kin san shi ido guba ne. A da zafi.
Kuma ai sai kai. Ai ba aikin maza ba ne. Kai rashin
Har ba na so kina girki ina zaune a gida.
A'a, to aka rashin hankalin naka ma ya fi na abokin naka.
Oh, ni ban da hankali dan na ɗanɗana miyar gida.
To ya za a yi a ce miji ya zo gindin murhu ya ce a bashi miya ya ɗanɗana? In ban da kwakwalan gulama.
To. Saboda ya san ba za a bashi ba in ba nema ya ba. Kuma ido ido guba ne.
To ya ba za a baka ba? Wayan Bai kama da mai gida.
Allah ya sa na sani.
Wai abokin nan naka da hankalin shi kuwa?
Da na roƙe ki miya?
A'a, ni ai ba zancen miya fa ta kare tun ba yau ba. Zancen abokinka nake ba.
Wanne daga ciki?
Malam Ibro. Mutum mai hankali a ce mai gida maganar aihuwa ya biya dame shi a gari, aihuwar da fa na Allah ne.
Ai kin san wasu daga jan haƙuri suke. Rabanka bai Allah bai kawo rabanka ba sai ka damu kanka. Sai Allah ya baka a lokacin. Wataƙila in Allah ya baka a daidai lokacin kuma abin ya cutar da kai. Ko kuwa?
To ai na gane duk ya biya damu da kansa akan rashin aihuwar nan. Ko aihuwar nan na ganin Allah ne aihuwar nan. Idan Allah ya ba mutum ku ba za ku mai faɗa ba?
Fama da shi.
Ya Tawakkali?
Ɗanmu ne? Ɗanmu ne ko dukan sa Ai iya magana gaskiya dai muna gaya mar kullum mun zauna magana kenan.
To ai abokinku ne.
To me za mu ce da shi? Kabarin fa kowa daban.
Allah ya kiyaye.
Dala ɗan ɗauko mun kashi ɗaya.
Kashin me?
Ai sai wani kai kai. Dala ɗan ɗauko mun kashi ɗaya. Ga da mugun yawo.
Kai. Bari ba a sama tuwon ka ma ka ci ka tafi da shi.
Dama he waji gana ake yi.
To, ai kai ma ka san ba kai ba mai gida ya za a Ya za a yi a ce a yi girki a gida a hana ka saboda Allah?
To ɗan ɗan ƙara yanka ɗaya.
Ai ni ka ga na hana ka girki a gidan nan, to yara sun zo da abokanai su, idan ba za su ci su koshi ba sai a hana ka.
To ɗebo ruwa ci miƙo mu.
To mi ko mun kofi a ɗaki.
Wanne ne daga ban shi tuna ga randa nan a ciki na ɗiba.
To shi ke. Wai a ce mutum shi baya tawakkali a duniyan Allah nan. Ai wannan fa na Allah.
Wai in ce ko dai ba ka fi zabo kika sa ba ta birni?
Ka taɓa gani na yi girki da tafi kafi zabuwa ne? Kar ka dame ni mana.
Na ji zaƙin yayi yawa.
A'a, ban sani ba.
Ko da yake ashe fa an saka shi a miya.
Kai kenan kullum sai an yi fitina da kai, idan ba a yi rigima akan yaro ba za a yi rigima da kai akan girki.
To ya haƙuri dai to Allah dai.
Haba.
Haba.
To yaran nan ma fa kaga ba ruwa a gida, kaga ka tura su gona har yanzu ba su dawo ba. Kuma ni ban isa musu faɗa cikin gidan nan ba.
Kuma ni na hana su ɗebo ruwa.
Kai ka hana su mana.
Baba. Eh? Kuɗin abun miya. Kuɗin abun miya ka ce a juya musu yana dawo. Ni ma yanzu neman su zai. A kai.
Wanzan.
Sauran mazan jiya.
Ya gari.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya harkokin.
Lafiya lau.
Madalla. Ya ne.
Daman wajen kaza ne. Wai an baka labari menene? Menene?
Na ne?
Na ni da matata.
Ibro dai. To yanzu labarin ka zo ka ji kenan.
Eh, don ni ka san ni ba na barin ta kwana. In kai yo min ca ni ma ca zan ma.
Wato ita harkar rayuwa da kake ji da gani gaba ɗayan tafi haƙuri ne. Gaba ɗaya komai haƙuri ake da shi.
To, ni ban na haƙuri kenan?
A, ya ban ce baka da haƙuri. Amma dai komai kamata ya rinka haƙuri. In Allah ya baka abu kai masa godiya. In ma ya hana ka kai mar godiya, wataƙila zai baka. Lokacin ka ne bai ba.
Wai ni yara za su ringa da sun ganna su ɗauki waƙa.
Duk dai wannan magana a rabu da ita, duk wannan magana a rabu da ita. Sha'anin ɗan yau ko duk garin nan ka haifa, fitsarar ɗan yau ba barin ka za ta yi.
Ai wallahi ina da ɗa yaro bai sai min rashin kunya.
Don mu gashi mana suke yi. Ko ba haƙuri muke ba.
Kake ya kuka yi.
Ɗauki ki da yarinya, garin nan waye bai san garin nan ba.
Yake Allah ya ba da sa'a.
To kai wannan banda abun ka kare ta kun wanda za ka karɓa Allah ko ran goba sai gun yaro ba gwanda ka je lambu na ba.
Gaskiya.
Ina ka wani lambu? Ƙaryan noma, ƙaryan arziki gida ba danga.
Lambu wanzan.
Ai noma da gafara.
Allah ina da lambu.
Ƙaryan arziki gida ba danga. Sai kurin noma ake mana kullum an ƙi ba mu zakka.
Leman tsamin ma da gwaba da gwaiba sai na yi masa zakka banda barayin da suke diban nan.
To ba kayan amfani ba ne?
Na yafe. Yanzu fa Ibro wanda ka sai rafin sa haka ya mai da rafin nan. Sai dan jan tare ya bar ya zuba ya jere yara ina sayar masa da goba.
To ai baka sani ba.
Eh,
Ai shi wannan.
Mace ba ramin kansa.
Yawwa, kuma duk inda jaye-jayen magana yake, to shi a nan yake.
Na yarda da kai.
A shi fa duk abin da zai yi.
Bangaren.
Shi fa kaga dama makogaran unguli ne. Yake halal yake haram.
Haram din ma tafi yawa.
Ciwa ba?
Shi Ibran.
Ka ta kori.
Na'am.
Ana ga cewa ai shi Ibran ai shi ai aminu sa ne.
To in amini na ne ina da gado na?
Ya nemi izini?
Ba Allah rabu da shi.
Ai sai ya nemi izini. Duk yadda kuke da mutum ai ba za ka taɓa kayansa ba sai ka nemi In baka nemi izini ba in ka ci ka ci haram.
A shi ma shasha. Kaga gun wannan zaka ji kakat.
Bayan hauka.
Dai wannan labarin ne.
Akwai katutu na jahilci.
Barka da zuwa na da kama hankalinka a baya. Yanzu fa sai taka mutum kuma in mutum ya sake.
Ka gane ne? Ai bayan haukan ma akwai jahilci.
Ga kuma babban mahaukaci. Shi cusa kai ma yake zama shi ne masa'an namu.
Wannan dutsen ba.
Ran dikin
Waye ka kwai?
Ni fa ba ma shi ba Ibro ma fa ina jin na ba shekara 2 da rabi.
Ka daina nuna ni. Munafincin ku kwaran kwatsa sai dai ya kare da gindinku.
Yo munafunci, yo kai waye kai da za munafuncin ka?
Dan uwanka, dan uwa ka ta kore ki dan uwanka. Ya ba shi da tawakkali.
Ina ruwan ku da shi? Ina ruwan ku da shi kun zuba mai ido.
To ba shi da
An zuba.
Kwaran kwatsa dubu sai dai munafunci ya kare a gindinku.
Ya kare
Ba zai taɓa baya ba in Allah da gaba zai.
Ga wanda ya faɗa
Yo ku ga hauka da yi muku katutu ga rashin hankali, ga jahilci.
Kake faɗe.
Ku da kai da shi.
Kuka.
To me zan yi da shashasha wai kuka Kabar ina yamma.
Da kai Ibro. Ibro.
Ibro.
Dan uwanka, dan uwanka. Eh.
Burburo.
Eh, da kai da shi eh.
Ibro dan wana ne.
Mahaukata ne ku.
A kai ne baka da hankali. In kai ne baka da hankali.
Ba ta ake magana.
Ku ma mahaukata ne. Kai ga fara can.
Ka daina faɗe.
Kai.
An faɗa kai mahaukaci ne.
Wanka bane.
Mu ba sawoyin wanka bane. Kai ƙasa kake mu kuma haka muke.
Eh to dan kun san babban ne ke wai babba ba ku ta.
Kai.
Sai ku dinga yi min haka.
Kai.
Kai ƙarami ne.
An ga masa.
Ni ƙarami.
Bari in ga masa ni shekara 2 da rabi Ibro yayanka na bai.
Ina magana da mai hankali ƙaramin nan ne mai Ina gaya maka.
Ni ba da hankali ku da mai
Kai.
Kai. Ka kiyaye ni. Saboda Ibran ma ni yanzu ni na fi ƙarfinsa. Matarsa ma waccan ta dama wadda suke kamsawa. Ka san abin da ya haɗa mu da matarsa. Ba zuwa ta kashe min aure a Zaria ba.
Kware kwa. Kware kwa.
Ba ne mata kace kace ba.
Tun yaushe.
Tun yaushe.
To dan uwansa.
To Ibran ma ni ba komai bane.
Ka ƙara zagin sa, an ka zage shi, an ka zage shi, ka zage shi zan baka ba.
Mu muke rubutu a kan ruwa shi bai san ma me muke faɗa.
Wai wanzan ka ji wani jahilci da yi ne?
A'a.
Ta ibo wai ko a yau Ibro zai auro. Wai in dai za ta yi wata in ba ta haihu ba wai ko shi sai ya sake ta.
To haihuwa kashi ce? Haihuwa. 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 Da.
In bai haihu ba, shi za ku je mai bakin ciki.
To Allah shi yake bayarwa.
Allah ya ina ba shi ma zai ba shi. In kuma Allah
Sai ya matsanta, sai ya matsanta.
Shi ma ka san Ka san shi ma.
Kana shige min.
An shige maka.
Ana shige min wuya. Ni ba sa yanka bane. In kai mun sai in take.
Kai
Babu ruwanka da ni. Babu ruwanka da ni.
Kai kiyaye ba.
Ka bari ba ruwanka da ni. Ina masu
Aila.
Dangane shiru.
Kai.
Bai na ganin.
A'a. Ka ta kora kuma ka yi da Abu kunya ma sa ka ne.
Su yi dai kar kowa ya
A, kuma ne. Kuma ba gaskiya ba.
Ba ruwanka dangana. Ka tashi dangana ka kuma lafiya ta ma yawa sai ka zauna.
In shi ne ka san shi ne fa ka kashe shi ba ka kira kanka shari'a.
Ka ta kore billahi da ka ta kore.
Kai Allah ba za ni shaida ba.
Wazan.
Ka sani Allah ku bari mana.
Kai, ni ba na bari zan ɗauko musu dan doka bari da ya ƙyale su.
A ka kira ne.
Kai! Ka san tsohon dan doka? Kai! Yinan! Yinan na ce!
Yau kurma wuya ta sa.
Ni ba haka ga yake ba. Dan gaya maka ba dan ka ne ƙyale ka ba.
Kaga!
Wannan ka ci dole da dole ne ƙyale ka.
Ba ruwan darajar mu ba sai mun raba za ka yi wautar ba.
Yau Allah ya gama ka da tsohon dan doka.
Ka yi daidai tsohon dan doka. Ka yi daidai.
To in ban da abun ka mutumin da ake kawo masa horon 'ya'yan aljanu.
Zo mu je.
Wato ni ina zo ji ana kirarin nan.
Da haka ji. Horon me?
Ni ɗin nan ni ake kawo ma horon 'ya'yan aljanu. Ba ma Tsine, tsine ne tsine.
A tsine mai ƙarya?
Ka zo ka ji wata magana.
Sai an ji ba shi sai doguwa sai ta shafe.
Wannan ai kuma wannan nan ga cewa ba san yi mun wannan.
Wai ka ta kore. Wai ɗaukar farko da aka yi muku da su Sha'ibu ɗan mutuwa. Aka ce kai baka ci daga allura ka dawo.
Eh, ka san
haka Sha'ibu ɗan mutuwa ya ce mana.
Ai allurar da aka je yi. An je an nema mana allura sai ciwon guda ya kama ni. To shine abun bai yiwu ba sai na dawo gida.
Ya ɗauka ta biyu.
A'a, mu muka yaƙin bama. Au.
Wannan kan na gaya maka da aka dinga masa lugudan wuta.
Allah sarki.
Aka dinga lugudan. Ka san da in ka san dan kwara haka nake, hayakin igwa ne ya maida ni haka.
Ni ya taba gaya min wani labari.
Eh.
Ya ce ta bakin shata.
Eh.
Wa wajen yakin ma kai ka rinka raba musu tuwo.
Tuwon wa? A da Allah tsaya.
A ne haka dai dan Dan mutuwa ne kai.
A'a tsaya. To ko dan kiyama ne. Na ce ko dan kiyama ne. Da Allah tsaya tun muna shaida juna ka daina min irin wannan wasan. Ka san jarumta ta ba jarumtar da na yi. Hajiya Larai ta ji labari fa ta bani yarinya.
Allahu akbar.
Ko kai ma bakin ciki kake yi?
A'a ni na isan bakin ciki da ku. Can
Easy. Ka za ka A ai
Soja birgima hankaka. Maza gumbar dutse.
Haka muke. Ka san wani zuban idan ne ihu.
Eh.
Gaba ɗaya mutanen gari kowa sai gyangyaɗi kama shi.
Tashi.
Eh, ai sai da kawuna ya karya mini wannan asirin.
Allah
Ana yaƙi da na zungura ihu. Sojoji kowa sai ya faɗi kama gyangyaɗi.
To, idan.
Da haka nake jin su da yaƙi. Sai an jima.
To, sauka lafiya.
Allah ya sa.
Dirim.
Yawwa, alhamdulillah, gwanda da Allah ya kaka Ibro. To Allah ga wata dan abu nan dama da nake so, dama ina so in same ka in shaida maka ita. Ita haihuwa ta Allah ce, ko ba gaskiya ba. A yi haƙuri, a tawakkalta, a yi ta addu'a. Allah shine mai bayarwa, kuma shine mai hanawa. Don haka ka miƙa komai naka ga Allah. A koma a rinka addu'a, a rinka addu'a, ana roƙon Allah har Allah ya sa a cimma buri. Mu ma nan in Allah ya yarda za mu taimaka maka, domin dama Allah ce tashi mu taimake ka. Ni a shawara ta a gare ka nake ganin daman da zan maka kenan.
To in Allah da zan je in yi addu'a.
Yawwa, a ci gaba da
Zan je in ci gaba da addu'a.
Yawwa.
To malam, wannan abu menene dama Hausa sun ce hannu da yawa maganin kazamar miya.
Haka yake.
Ba wai ni kadai zan tsaya da roƙon ba. Kuɗin ma sai ku rinka jefa mana albarkacin baki.
Ni ma nan da ka ganni, insha Allah zan ci gaba da yi maka addu'a. Insha Allah.
To, na gode.
Kuma Allah sami addu'a ne.
Allah Eh, na gode.
Yawwa, Allah maji roƙo ne. Ya ce da ma ka roƙe ni bawa na.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa, Allah ya Allah ya taimake mu.
Na gode, Madalla.
Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Madalla.
Allah ya taimake mu. Yawwa. Alhamdulillah.
Yo ai gwara ku rinka ganar da mu, amma ba yan shigegen shiga karatun Qur'ani ba. Yanzu ka takwari har abun ya faɗa a ji ne?
Mu ma nan almajirai ne.
Kuma duk wannan iya shegen da yake yi sai ya gama jawo aya, amma in ya samu da shi ake ci. In haram ce in aka samu da shi za a ci. Aran ma shi ma ya kamata ka janyo shi, ka zaunar da shi, ka ganar da shi.
Eh, nasiha bata
A baki dai gashi nan rimi rimi ya sani dai a baki. Amma a aikace babu a aikace.
Eh, nasiha bata Dama an ce ka yadda da faɗar malam amma kar ka yadda da aikin.
Eh, na gode. To shi dai ba malami bane, shi gege ne.
An ce ka yadda da faɗar malam amma kada ka yadda da aikin sa.
Shi dai ba malami bane, shi gege ne yaran ma.
To ai dama mu ma nan muna ƙara neman, muna neman sanin ne. Yake nan Allah kiyaye.
Madalla.
Allah taimake mu baki da. Amin. Ko.
Ya ne kin wani jikun kin wani kurum sai ka ce wata aka yi mutuwa.
To ai dole ne in shiru mai gida, saboda ni abin naka ya daure min kai. Kai kullum idan ka shigo baka da surutu sai na haihuwa. Baka da surutu kullum kai sai na haihuwa. Ai haihuwa ta Allah ce ko?
To bari mu mutu bai ta man sahu kan dukiyata.
To bi talman ko da ba mu samu ba, ai danginka kana da suna da 'ya'ya, su ba za su ci ba, in suka ci ai kamar 'ya'yanka sun ci ne.
Shi kenan kan yi terere har da wani lissafi ma ina da yan uwa. To. Iye. Kai. A. Ne ne ne. Amma ya kamata dan Allah zan ki tsaki hankali.
Ka sa min naka.
Hankalin?
Ka sa min naka hankalin.
In sa miki na.
Kwarai. Ina ce saboda hankalin da aka je ka gani ka ce kana so na har aka baka. Daga ma an taimaka an rufa maka asiri.
An rufa miki dai?
'Ya'ya nawa kake nema ana hana ka?
Ke wannan fa zan iya da ke, billahi lazi zan iya da ke.
Wallahi zan duk wannan mun kankara ni zan manna itace. Billahi.
Bismillah, kai mai na wuta in ka tashi. In kai mai na itace ai kai mai mai sauƙi ya kasa ya siyar. Sai dai kai mar na wuta wanda kowa ya fada a ciki ta kona shi.
Wai ke yar gwanan ina ce ne?
Ni yar gwanar Katsina ce.
To ni dan gwanan Kano ne. Yar gwana. Wayan din. Kin gani nan? Wallahi Allah tsoron kaina nake nima nan da kike gani na. Saboda haka ba na so a zunguro ni.
Ai mun ne bala'i ne aka ce maka Katsina, magana ya riga ya kare. Wallahi wallahi su ma kana sun san da zaman mu, bari in gaya maka. Duk wata takama da za ku yi da wani hunkoro muna kallon ku ne kawai.
To Daga yau mun daina aure a Katsina sai
sai dai mu ƙyale ku. ga daina mana. A daina mana. Kuma dan ba ku yi ba sai me? Ai ba wani abu ba ne ba. Dole ne ma na san ayo aure.
Amma ke diyan na kai kun haɗa dangi daga takwal ko?
Mun haɗa. Yayana ne.
Yayanki ne?
Kwarai.
A za
san shi ma ɗan Katsinan ba ne?
Gwara da muka ji asali.
Zauna za ka yi. Ba inda za ka ji. Ba sa abin da kake nufi ba tukun, sai ka gama zazzaga man bala'in sannan ka tashi ka tafi.
Sai kai ban san abin da yake nufi ba.
Kai dai zan tambaya.
War iya magana.
Tunda haka Allah halicce ka, matan da kake aura don masifaffu ne, ai shi kenan sai a yi. Ni ba dan kai nake wannan bala'in ba, dan tsigai. Saboda daman ka gaji auren yan masifa, kuma daman kai masifaffan ne. Yawwa, kuma ina nan zama a nan dai a ji a da a same ni.
To bari Allah ya haɗa ki daga man.
Tashin me kai? Me kake nufi? Tashin me kai tukuna shi zaka gaya min.
Wai zaka wai Allah.
Miƙewa za ka yi, tashi za ka yi.
Allah baki haƙuri dan Allah, Allah baki haƙuri.
Tashi za ka yi.
Allah baki haƙuri dan mamu.
Me ne za ka zo na tashi za ka yi ba zama za ka yi ba. Ba ta maka bala'i da masifa ba. Na fi ka wallahi.
Na sani.
Na fi ka.
Na sani. Tanadin da kika yi wa.
Eh. Na yo tanajin nata.
To dan Allah, Allah baki haƙuri dan Muhammad Rasulullah, Allah baki haƙuri. Dan la ilaha illallah, Allah baki haƙuri. Dan Muhammad Rasulullah.
Ka san da ba da hakurin? Eh?
Wayo Allah na, wayo na gamu da gamona. Wayo Allah na gamu da gamona. Wayo Allah.
Ya ban baki. Shiru. Tarin ba na son shi sam. Ai mun shiru. Da akwai tsintsiya ma yin baka ka share min nan. Zauna daidai, zauna daidai. Ban san wannan zaman, zauna daidai. Kuma in kuma ji. Je ka duba ma agwagi a ƙawaje. Mana. Kuma idan suka daɗe baka koro min su ba ne maka duka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Albishirin ku jama'a, Mustapha Muhammad Trading Company sun kawo sababbin rediyoyi da akwatunan talabijin da bidiyo na zamani iri-iri. Kamar ƙananan rediyoyi masu canji 10 don kama kowace tasha a duniya da kuma manyan rediyoyi masu haɗe da rikoda da masu gidajen kasa biyu ingantattu masu sauƙin sarrafawa. Akwai mu da akwatunan talabijin kala-kala, fara da mai launi, manya da ƙanana, da mai injin sarrafawa daga nesa ka kashe ka kunna kana kwance akan gadonka, wato remote control. Bidiyoyi kuwa abin sai wanda ya gani, muna da komai da ruwanki, wato multi system da fulaya mai haɗe da recorder. Muna kuma da injin tara kasa gaba ko baya cikin gaggawa na wuta da na ruwa, da injin goge daudar bidiyo da recorder. Ba mu tsaya a nan ba, Alai Mustapha Muhammad Trading Company muna sai da kasa-kasan fim ɗin India iri-iri na zamani da alewa irin ta da da na China da na America da yaƙin soja kala-kala, ga kuma fina-finan cikin gida masu ƙayatarwa da ban dariya da ban tausayi kuma cikin harshen ka da al'ada ba wa ka cika tashi ba. Muna kuma yin rikodin na bidiyo da rikoda ga masu buƙata da yawa ko ɗaiɗai cikin sauƙi da rangwame. Muna kuma sai da emtin kasa na bidiyo da rikoda sayan ɗaiɗai ko sari. Ku ziyarci babban ofishinmu da ke kan titin Broadcasting daura da Rex Cinema Kaduna don ku kwashi taku garabasar, ko ku da shugaban kamfanin Alhaji Mustapha Muhammad a wayar tarho 062240357 Kaduna, ko mu da ke kan titin Bello Road Kano. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Ya san da zuwa.
Yawwa, barka da.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Kuna nan kalau?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya da Lafiya lau.
Ya iyayen? To madalla.
Mara Ibro. Ya gari?
Lafiya lau. Allah yi mana gafara.
Amma.
Wai Ibro, me yake damun ka ne?
Haba haba haba, ai abun
Wai me yasa magana ba ta wucewa gunka ne? Dan Allah, dan Allah. Abin da nake gaya maka man Ibro. Ni ka zo ni ka tayar min da hankali. Ka tada hankalin iyali na. Wa alaikum salam. An taso?
Eh, an taso.
To haka bai fi muku ba?
Ka gani daɗin abun fa kenan.
Menene daɗin abu?
Wallahi daɗin abun kenan. Ni yanzu kullum addu'a ta ba Allah ya bani haihuwa.
Ibro, ni ma fa ba rawa ne.
In na mutu shikenan, ni jama'a ne za su hau kan dukiya ta su ba kiki kaka.
Ka daina haka, in kai haka sai in ce ka yi sabo, Ibro.
Ai ka mutu baka da dama, wallahi mutum ya yi asara a duniya nan ta
Talauci kansa fa in gaya maka wani arziki ne.
Na gode. Ni ba Na sani da ta haka ce.
Ai wannan fa Ibro ta Allah ce. In Allah ya baka Ibro, ma Ibro.
Na kingo.
Saboda zan maka nasiha?
Eh.
Komai fa na Allah ne, kuma komai na Allah yana da iyaka. Wato wannan na yi murna da zuwan Ibro.
Da aka yi.
Kuma kwanda da Allah ya sa kana nan a nan na zo na same ku tare, ko in ce idan ya zo ya same mu a nan, na yi farin ciki da zuwansa. Ina so dama wanzan gani ga ka mu sake wa Ibro nasiha.
To ta me?
Ko ta me? Sai ka saurara, in na faɗa maka in ta ɗauka ce sai ka ɗauka, idan ka ga ba za ka ɗauka ba sai ka je ka ci gaba da halinka. Na farko Ibro, ka san maƙocinka ko ranar gobe shi zai maka shaida ko?
Haka ne.
Makoci, muhimmancin makoci fa Ibro, ka je ba fa kudu da arewa fa gabar da yamma ko ina fa gida 70 ne a madadin makotanka suke. Kai kenan ba zaman lafiya da makotanka. Sannan kuma ga tawakkali da ba ka da shi.
Ba ma wannan ba.
Eh.
Bai ma kai gida 70 ba, gida 40 ne.
To ai ga kuma rashin tawakkali. Wai ita haihuwa wa yake ba da ita ne? Kai dai talauci da arziki da haihuwa idan na Ubangiji.
Ni wannan kan kullum mun zauna ai magana kenan.
Amma Ibro sai ka ce baka so a yi maka nasiha. Eh? Baka da zaman lafiya da iyalinka akan haihuwa? Ai komai a haƙuri yana tadda rabo.
Makocinka yake gaya.
Amma in ka ji ciwo Allah baka haƙuri.
Kanka ake ji.
Ka ji fa wanda?
Eh, kanka ake ji.
Kai na ake ji.
Barai da
maganar da ne busa ma ta fi ta daɗi a gunsa.
Yo ni da kai min wannan magana ba gwara ka kama lawal digilwa gaba na.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
A gara ku gaya maka gaskiya.
Mun faɗa har ta zama ɗaci.
Wa ake gaya gaskiya?
Kai.
Ai ya san in dai ya ga zaman nan namu ya san
Ni ai neman sa na je ban same shi ba.
To waye?
Kai din.
Gwara ma da baka saman ba.
Ko?
In dai wannan magana ce ba?
Yo ai ko ban same ka a gida ba na same ka yanzu, kuma dole a gaya ma haihuwa ta Allah ce, Allah ne yake ba da haihuwa.
Daga jin gaskiya.
Sai bata.
To wannan ya bata.
To taka ce?
Ha ayo kuma dai.
Taka ce?
Ta Allah ce.
A'a.
Yanzu ai kai abin da kake yi misali. Wato butulci kace ma Ubangiji, ko kuma kama kana kai ƙarar Ubangiji ne, me isa bai baka ɗa ba?
Wajen wa zan kai?
Wajen wa kake kaiwa? Dan me isa zaka sa matarka a gaba wai ta ki haihuwa? Ita da kanta za ta haihu? Ba sai Allah ya nufe ta da haihun ba.
Kai baka san sharrin mata ba har yanzu. Kai na ga ranar da kanka zai waye.
Sannan na mamajo.
Wanda yi karatun sharrin mata.
Na mamajo.
Mace fa ba ta so ta haihu da kai, to kai ta samu kenan tana lalata.
Wai ciwo wannan magana ta ma? Kake ta kirar da baki haka uwa rauni?
Kamar saukan markaɗe kai.
Waye? Waye?
Kai din? Bakinka ne kamar saukan markaɗe.
Bari in gaya ma.
To.
Duk rashin mutuncinka.
Eh.
Kuma duk masifarka, duk bala'inka, ka kiyaye ni. Ka bar ni in yi da masu rai.
Ki gawa ce?
Eh, gawa ce.
Gawa ta kira mi.
Ina dai gaya ma ka kiyaye ni wallahi.
To.
Wallahi idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri.
To.
Dan ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Suna haƙuri ma zama da dara ɗaya.
Na mamajo.
Zama da dara ɗaya wannan matan naka.
To, wannan darar mutane nawa ne suka zo neman ta?
Za a jika a yi maganin bala'i ko.
Sai jama'a. Wannan kama dariya wai sai a jika a sha. A yi maganin bala'i. To ya ka san masifaffen
dariya.
Mai masifa ba hujja.
Ka san lokacin ana ƙanana cewa ake Ibro mai
kuncin dariya. Waye ga yaƙin fanke.
Tsohon suna.
Hula ɗaya riga ɗaya wando ɗaya.
Mai rigar gado.
Eh. Kuma bala'i kullum.
Riga ɗaya.
Ni wai Ibro.
Haihuwa dai Allah ne yake bayarwa.
Dan bai kamar ni sai bai ka ta kore magana nan ka tuna mun. Wai kwa bai rabar nan ka biya shi kuɗin
Yaushe zai biya Sai ya mutu.
Sai a lahira.
Ko sai a lahira.
Kana jin ma wani iya shege?
A'a.
Wai an kai mar ya gani. Wai ya gaya mai wannan rigar ya ringa sauya. Kaji na daina sauya idan so yake sauya ya aiko min da wata mana.
To.
Ba ka saya na.
Kuma kai da kake faɗar riga ɗaya.
Ganyen rogo fa. Ka san shi kullun ganyen rogo ne haka yake.
A bashi ba? To ni haka nake.
Ni wata mai yau Ibro ya ce zan ba da wani abu ba.
A'a. Sai ai shi ka gane. Shi abin duniya wani abu ne idan shi zai bayar. Amma ba abin duniya abin banza ne idan shi za a ba.
Ka ta kore. Maciji.
Eh, baka ramin kanka.
Warai.
Wato ka ta kore.
Aiwa dai Allah ne yake bayarwa.
Ka gama iya shegen ka, duk jinka nake yi. Wallahi ka gama iya shegen ka.
To.
Kuma to waye zai ce waye ya ce haihuwa ba daga Allah ba ne? Daga gurin ka ne?
Kai ka faɗa.
Kai din ma mun san komai, mun sanin komai.
Faɗi man.
Wallahi mun san komai.
Ayo ai ni ba kunya nake ba.
Ba da kai aka ba mu labari ba?
A labarin nan ai na koma masa shi.
Kai.
Na me?
Labarin aikin soja.
Sai mu dan mutuwa ya warware mana komai.
Kai, ni ba abin da ya ban dariya ka gane? Wai aka ci nan ya zo ya ce mana an ɗauke soja. Eh, sai ga soja ya daura zani yana raba musu tuwo.
Ashe sojan tuwo ka ɗauke ka ka ta kore.
To ai daɗin abin duk wanda ya san aikin soja. Sojan ma mai rabon tuwo ai ba zani yake ɗaura ba.
Zani ka daura.
A'a.
Dan a'a mun ji labari.
Ayo la ka gani da idanka.
Ta aka ce wa iya tuya. Sai ka daga hannu ka ce ga ka kai dan daudu.
Yaya hamsin?
To ni ka manta ba 50 ne ba, ni 70 ne.
Banda shari.
Ba wani shari. Ba wani shari.
Sauran Kana neman taka ni Allah.
Me ba mu sani ba.
Amma dai ina ganin ni a tunanina Ka gane?
ba shi ya je ka ta kore.
Ai gara Dauda da gambara.
Waye gambara?
Kowa ya san cewa kai ɗin nan tsohon ɗan gambara ne. A gurin gambara aka yi maka wani abu wanda ba sai na
Naji ni tsohon ɗan gambara ne. Ai kai ma ba a banza Allah yi ka baki ba. Dan wasan maciji ne fa.
To kafin a haife ni ne wasa
Wallahi dan wasan maciji ne. Kai.
Ya baro karka fara.
Bayan an da daga aikin Kamarar koko. Eh, ana dawowa sai aka tafi wasan maciji.
Wasan maciji ba sana'a bace ne? Kai ba ka rabo da shashin.
Ai ya wula
Dan damfara kenan.
Ka zo Allah je.
Dan damfara ke. Kuma mun san asalin.
Menene asalin?
Mun san asalin.
Faɗi mana.
Masanin asali.
Kanin kishiyar kanin kishiyar gyatumarka bai sa ciki makara an zagaya da shi a gari ba.
Kai din ma da ba mu san
Au.
Kai din ma da ba Kai din ma bayan nan ya zo rinka arama aka rinka arama arama sai ga arama ya saci Qur'ani.
Wani tonon silili.
Kai din ma da ba mu san asalin barbela ba sai ta ce daga Maka take.
Menene?
Da ba mu san asalin barbela ba sai ta ce daga Maka take.
Ko ta ce daga Masar take Sauka lafiya.
Ko Masar.
Waye?
Mai rigar gado ba.
Ina gaya ma kan ina magana ka daina sako baki.
To in ja jiki na mana. Hanya ɗaya za mu baya hanyar
Wallahi idan ina magana ka daina sako baki.
Hanya ɗaya za mu baya.
Cinnaka.
Ƙofar gidanka nake shige kafin.
Sha sha sha.
Cinnaka.
Kai da ƙofar gidansa nake bi sai da ni mana.
Ka je na fasa tafiya.
Ma da kwana.
Ash! Ash!
Akazara, akazara, akazara! Argai! Damsu! Marji! Sharra mai sarakar hal! Ware, ware! Ware! Wa kada ra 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 ra! Nafsu! Baka da magani! Aka Allah ke da magani!
To wai ni ina ne ma wajen bokan ne? Allah, Allah kai mana.
Ah, gai! Ai! Nafsu mai! Damsu kai ne kai! Wai wannan!
Taimako nake nema ta.
Wai wannan!
Wai waye ne?
Wai!
Ya ni ne.
Ka kama ka taka dan gidan magajiya!
Wa ina ne ne?
Nan ka baka tada ba!
Ba za a yi.
Daga yau.
To.
Yamni, yamni, yamni.
Kai. Wai, wai, wai. Salamu alaikum.
Hayya kai, ba riba su ma gat gat. Ba su da ma'ana.
To, kundin ubanku.
Ya sunanka?
Ibro.
Kare Ibro.
Ni ne.
Magani ka samu.
To.
Magani kake so?
Eh.
Wani iri?
Na haihuwa.
Ka san wannan?
A'a.
Duman rafi.
To, eh, na san shi man, to na rikirkice. Na rikirkice.
Wannan shine uwar yaya.
Eh. To.
Kan da haihuwa ke nema. A jika sha. Yanzu haihuwa za ta zo da gaggawa.
To, Allah ya sa. Allah ya sa dan Muhammadu Rasulullah.
Ga wannan.
To, na gode.
A jika a sha. Ko a tafasa da kanwa.
To.
Eh.
To, na gode.
Yawwa.
In Allah dan Allah dan da Allah ya biya buƙata, kai ma za ka samu alheri. In Allah ya da.
Tashi a koma.
To.
Hankali da kai.
Eh.
Za ka yi kasa inda.
Gashi.
Kai. Ina ne gurin.
To, a nan?
Na waljini zo ɗiba.
To, Allah ba mu alheri.
Barki, barki, hayya kai. Shalla, shalla, shalla.
Bai bai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya faru kake ta kwala min kira haka? Ba za ka yi sallama ka shigo ba, sai ka zo ka dinga rabga min kira haka. Kar ka kuma kira na sai ka yi min sallama tukunna. Kuma in ka ji ma ka yi sallaman ban fito ba, ka jira ni a waje sai na gama abin da nake yi. Tunda kai na lura baka da tawakkali a zuciyarka. Me ya faru?
To, karuwa ce, alheri ne.
To Allah ya mana shi.
Bai bai. Abin da nake gaya miki, ina tunanin lahirarki. Wallahi billahi la ilaha, kin ga man miji. Yi na yi bari na bari ta raba ku da kowa, amma a ke sai kin nemi ki mun wannan aljannar ki fa. Aljannar ki fa tana nan dina fa, sai na daga ba za ki shige. Tam. Ya kamata dai ki yi hankali.
Naji.
Wannan.
Ta.
Rarraba shi zaki.
Eh.
Idan kika rarraba sai ki sa yar wannan.
Jan kanwa?
Wannan a'a.
Me kenan?
Ka ji sunan abin manda.
Ta.
In kika sa manda sai ki hada da shi.
Ta.
Duk sai magariba ta yi.
Ta.
Sai ki ringa sha da bismillah.
To shi kenan. An gama. Baran ansa, amma ni dai na ga na san ba za ka kawo min maganin da zai kashe ni ba. Amma wannan shi da maganin haihuwar mai gida.
Ban dai ce miki na me ba, ke dai ki sha mana, ai za ki ji a jikinki.
To shi kenan, ba damuwa. A dawo lafiya in fita akai.
Allah ya sa.
Da lafiya. Da. Wai.
Allah ya fi shi alheri mai gida.
Amin.
Irin wannan aihuwa ka aifi ɗa namiji ba aiki zai taya ka cikin gida ba, yanzu da ƴaƴan mata na haifa wannan dage-dagen yaushe zan yi shi a cikin gidan nan saboda Allah da Annabi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mai gida ka dawo?
Kuma surutu ke kaɗai kamar mahaukaciya?
Ai ba maganar mahaukaciya ba ne, maganar gaskiya nake yi.
Ta me?
Ta me kuwa?
Ai shine nace ta me?
Na ce dubi dage-dagen nan duk hannuna ya kanta daka daddawa magin nan duk mutum ɗaya yana daka. Na ce da ya mace na haifa.
To rinka zama ma ina daka miki ke ki rinka.
Da mace na haifa yanzu ko talla ba sai in dinga daura mata ba mai gida, ai zan huta da dage-dagen na cikin gida.
To. To in tambaye ki ma.
Allah sa na sani.
Yanzu baki gode wa Allah ba da ya baki maza?
Assalamu alaikum.
Ban gane ban gode wa Allah ba yanzu.
Alaika salamu.
Yawwa.
A'a.
Wanzan.
Sauran mazan jiya.
Ibro.
Sabuni.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Kai.
Ai kwana biyu ne Ibro.
Maraba.
Wallahi.
Kana gari kuwa?
Muna gari.
Sannu da zuwa.
Barka da yamma.
Yau barka da Lafiya lau.
Na gaji. Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya su tsigar suna kalau?
Tsigai ana nan.
Kwana biyu ni ban zaga gidan naku ba ma wallahi.
Wallahi.
Tunda muka rabu a wannan bikin nan da muka je da ita. Wallahi har yanzu ba mu yi ido huɗu da tsigai ba.
Wanzan yanzu wannan abun haushi ina.
Me ya faru?
Yanzu gashi na sake haƙa shadda ma.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Ibro.
Eh, barka ne.
Kun dawo?
Lafiya lau.
Wai uban me kuke ba za ku je ku rore waken nan ba? Sai kun bari tukuna damo ya lalata shi ko?
Baba, daga makaranta muke yanzu.
Ban waye yake ka rinka sa na hada ka sa wannan shegiyar tagiya ka ki ko? To kin gani ka ga tsiyar, kin ga tsiyar. Wannan da kalli dan ba za ka rabu da shi ba. Ana magana kana zazzare ido kamar baƙon muzuru.
Mu samu haihuwar ma mu samu mu zaga ma ko a zage Wallahi.
Haba abin da ciwo Ibro.
Shi kenan mai gida, kai idan ka shigo gida ka dinga sa yara a gaba kenan. Ba su da kwanciyar hankali ka sa yaran nan a gaba. Wannan yaran da ba kai ka haife su ba, wallahi tallahi sai ce dan dai agola ne na shigo maka gida.
Wannan zan tafi ni.
To.
Allah ba mu alheri.
Amun amun.
Malam Ibro, sai an jima. To a huta gajiya.
Wanda da Allah ku je ku rore waken nan, ku ɗauki wannan bokitin ku tafi da shi. Ku rinka rorewa a ciki.
Ku yi mu a hankali da bokatin nan. Mai gida, ka tura su abu nan baka bada kuɗin cefane ba.
Na hana.
To, ka ci na ɗaya da mai.
Ni kawo min ruwa nan da wannan.
Ya yi zai gona.
Ga ta ban ce ma ka sake ɗauka min koko ka ɗauka ka kai ban ɗaki ba.
A tuftsari zan yi. Na rasa kuma ruwa.
Saboda mai ban ce ma ka sake ka ɗauka min koko ka kai min ban ɗaki ba, don me za ka ɗauka ka kai ban ɗaki?
To ban samu buta ba. Ya yake suna miki?
Za ka sake ɗauka min koko na ka kai min ban ɗaki?
In dai ban samu buta ba kan nan ɗauka. Allah ka kula da Allah.
Na ce ma ka sake ɗauka min ƙwarya.
To ya gama rigar.
Zan yaga ni dai na ce ma ka sake ɗauka min koko.
Salamu alaikum.
Ya gama rigar.
Menene haka?
Koko na ɗauka ya kai ban ɗaki.
Na ce menene haka?
Ban samu buta ba ɗau.
Ina uwar taku?
Tana bacci.
A saboda tana bacci shikenan sai ku yi abin da za ku karkai ko? Sai ku yi abin da za ku kashe. Magana nake miki, ka sa uwar bacci.
Na mai gida.
Yara da kashe kansu za su je su kar kansu.
To ai ni ba sani ba.
Eh, saboda bacci ya fi ƙarfin ki ko?
Dan yanzu ne mai gida ka haife shi ba ka haifi halinsa ba.
To ni na haifi halin su. Ni na haifi halin su. Kuma ni ba su kashe wannan shayancin a gida.
To kuma akan me suke faɗa?
A ta tambaye su ai.
Kuma sai ka zo ka bambame ni kai da min masifa.
Me ya haɗa ki da ɗan wata?
Koko na ce mishi kar ya sake ɗauka ya kai ban ɗaki, ya ɗauka sai ya tafi da shi ban ɗakin, sai na je na same shi a ban ɗaki, shine na zo na ce don me ya ɗauka, sai ya ce ya ɗauka ya ɗauka.
Ɗan wata wannan irin gogo. Gogon nata na sayan kunu shine a abin zuwa ban ɗakin naka?
Kuma na zama mai gida ai yasa ce. Ina shi ina ita. Ai ta ba ta aka bace tunda ta girme.
Na zo fa na same shi ya haɗa masa gefen zani.
To me yasa baka dake shi ba?
Inda ke shi ka zo ka tadda yara ba za ka bincike ka ji abin da ya faru ba sai hawan da duka.
A da yake shi wannan na wajen ka ne tunda ki ba ta da galihu a gari shi yasa ba za ka da ita ce da yanzu ka kai mata duka.
Kuna wani jahilci mata duk fa yaya ne. Sai ku ware mata ku ce taku ku ce namiji na namiji ne, waɗannan ne duk ƴaƴan mu ne tunda mu muka haife su.
To sarkin basira sai ka yi.
To kin ta tun da ɗan auta na ne. Ita ba ta mu bace?
To amma me yasa da ka shigo ka sai ka ɗauke shi da mari.
Kai ɗan auta da ka yau. In ka rasa buta ka tafi ka je ka ɗauke ka je ka ɗauta ka zaga ban ɗaki, kar ka sake ɗaukar mata koko ka shiga ban ɗaki da shi. Tun da kake na ka taɓa ji an ɗauki koko an zuba ruwa an tafi wani kama fitsari da shi. Ye? Ke kuma ba kya tashin ta ki gaya mata sai kika biya mata kin zama babbar kwabo sai ki tsaya ku yi faɗa.
To ai mai gida ka san ina bacci ban san a tayi saboda ciwon kan nan.
Ka ji abin da na gaya maka.
Ba ka da hankali, itan ɗorawa ai ya fi kowane ice.
Ni na san iko da na ga mai ba zai siyo da yawa ba.
Haba.
Kamar ta dawa ba.
Ibro.
Ibro, eh, ina za ka je ne haka?
Ibro. Wannan. Wallahi zan je nan wajen mutumin boka.
Kai, boka kuma.
Wallahi Allah. Ina da ka nan.
Mu ma daga gona muke na kada wannan ɗorawan ne.
Allah.
Shine nake jido itacen, yaran suna can yanzu suna faffaskarawa.
Kai.
Allah kuwa.
To ai ka gani. Amma fa wannan abu wannan kai basira.
Za a kawo ma kayan jaki ɗaya.
To na gode. Na gode.
Sai ka dawo.
Madalla.
Madalla.
Ko kuma ka kai wa Allah dan Jummai mai siminti.
Eh, shi ma matar ta kusa haihuwa ko?
Eh, ta kusa.
A to za a taimaka masa.
Ta kusa.
Kai da ice ma.
A to a ne kace za ka kamu.
Tun da ba haihuwa za a yi ma Au.
Na
Sarkin bala'i zai ma bala'in da ya saba.
Yai! Ai! Ai, kai! Ni na busha nake. Na fi ƙarfin dundu. Ni buzun busha nake. Malam yana gani na. Yakan yi sallah kar. Ni nan ma ji masu kaushin hanci. Ka zage ni, rama, kayan kyau. Na ki zuwa, iyayen gidan sun fita kwabda mun.
Salamu alaikum.
Wannan!
Salamu alaikum.
Wai!
Ni ne.
Ba su da mana.
To, kundin ubanku.
Yai! Shigo mana!
To.
Hankali kai! Za ka taka mu. Ibro! Ka dawo!
Na dawo.
Magani ya kyau kenan.
Ito da bayani. Da bayani. Ni wannan abu da ka bani ni ban ga ci gabansa ba.
Yai!
Maimakon abun da gaba ɗaya da tattare ɗaya, ina a ran nan aka dandaka shi aka bata aka jika ta sha. To a ran nan ko al'ada ta ɓarke mata.
Ibro! Magani ya ma kyau.
Ni dai gashi dai.
Duman rafi kenan.
To.
Me yawan yaya, me yawan shekaru ba su sai ke mutuwa ba. Ko rani ko damuna ko sanyi ko zafi.
Allah ya sa mu jima a duniya.
Wannan abu da kaga ya balle.
Eh.
Al'ada.
Eh.
Magani yayi daɗi.
To.
Daga bayan wannan al'ada, in aka wanke, ba mamaki a samu tagwaye biyu.
Eh. To Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa da Muhammad Allah
Har!
Allah ya sa da Muhammad Rasulullah, Allah ya sa.
Kaga yanzu ma wani aljini nawa dan buruku ya yi wa aike don ma ba ta sha.
Eh. To.
Daga wannan wanki.
To Allah ya taimake.
Sai ai wata tagwaye.
Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa dan albarkar Rasulullah. Allah ya sa dan la ilaha illallah, Allah ya sa.
Gashi daga kogin Maliya aka kawo shi.
Eh. To.
Za a ga jikinsa da lema.
Eh.
A ba ta sha.
To.
Ɗaya ajiye. Sai an haifi tagwaye.
To. Na gode, na gode, Allah ya sa.
Sai a wanke Maza.
Na gode.
Za a samu maza tagwaye. Iska tana washe da mai kayan kara. Kullum boka shi ke warkewa. Ya ci kaji, ya ci nama. Suna shashanci ni ma an haifa da yawa mana.
Bai bai.
Me gida, me ya faru?
Kin yi amfani da wannan abu?
Eh, na yi. Na yi har su wajen uku ma.
To.
Ni ba ban ma gane wannan maganin da kake kawo min ba. Saboda ban ga amfanin wani abu da ya mun ba. Banda ma ɗan zazzaɓi da yake yawan sani. Gaskiya.
Ba ki gane ba.
Ban gane mishi ba. In za ka ci gaba da roƙon Allah, ka ci gaba da roƙon Allah, in ci gaba da yi har Allah ya bamu. Wannan ebe-eben ba zai sa in haihu ba. Dan haihuwa ta Allah ce. Kar wata rana ka je ka ɗebo man icen da zai kai ni lahira. Ka ji ko? Ka ji daɗin sheƙi a yanka.
Na ji. A shi kenan na ji.
Na dawo.
To.
Da na bashi ya tafi.
Ya tafi?
Ya tafi.
Shi kenan.
Ya ba. Sai na sa shi a mota sai ya tafi.
To.
Sai na ta ya tafi.
To.
Abinci na shi zan ɗauko.
To.
Ya, da ko lafiya.
Ina wani kallo na.
Kar ka yi min bari fa.
To ki ai shi ne maganin naki. In ke kina ɗaga ni kina narkata shi kenan ai ga daidai da kenan. An yi mun wannan kurma Ubangiji.
Gaba da gaban ta aljani ya taka wuta. A ajiye wannan, ajiye wannan na yara ne. Na yara ne.
Ina yaran, ina yaran. Tsokanar sama kike na yara ne.
Yana samun wata yarinya mai kyau.
Allah.
A balan bala.
Aure za ku yi?
Me kike faɗa?
Aure za ku yi?
Aure za mu da ita.
Da ita.
Za ka bani kuɗi.
Zan bayar.
Aure za mu da ita.
To.
Ta ce tana suna sosai.
Mai kyau, mai kyau, mai kyau.
Mai kyau sosai. Me za ki bani?
Zan baka wani abu.
Kawai ki ta ƙi ne. Da na ce ta zo, mai aure da ita sai ta ƙi ne.
Ba ka bata kuɗi.
Kuma sai ki gaya masa shi yaro ne.
Kuɗi kuɗi ba ka
Mai ya ce an gaya mun, an gaya mun kawai.
Waye maye?
Ai bari.
Kai, ka san abin da kake faɗa?
Wanda ni ma ne auren nan. Ne sabuwa. Wanda Allah kai bai baka haihuwa ba, ni na san Allah zai bani. In Allah ya bani arziki rufin Ubangiji ne. In ka mutu, ‘ya'yana su ci babu komai. Wa ba haka ba.
Ya haka ne.
Na sa maka ta kore ya zaki ubana. In ya ƙara duka na kwaran kwatsa zan murɗe mai wuya.
Narke shi, narke shi.
Kai, kar ka dake shi.
Babu ruwanki.
Ɗan sanda zai ja ka je ya kulle.
A kulle shi.
Babu ruwanki. Tsakanin wani da ɗan uwana ne, babu ruwanki, ba na so abin da zai zo ki zo ki sa mana baki. Babu ruwanki. Ɗan uwana ne tare kika gan mu da.
Ya haƙuri.
Na magana kina magana.
An yi magana.
Ne ma za ki man fitsara. A gaban ka take mun. Wata ran baka nan zan murɗe mata wuya, ni fa babu ruwana.
Ko kuma in doke ka ba?
Kai.
Take faɗe. Ta bani haƙuri. Nan dole ki bani haƙuri.
In samu tabarya in doke ka.
Za ki dake ni.
Warai.
Ne gaskiya yake gaya maka, kai ka sakan mata a gidan nan. Da ba ka sakan mata ba wallahi sai na da keki.
Dan kurma. Duba. Duba.
Tinki yake yi? A ai ina son wata ranki hambulo dan kurma yana nan kusa. Ai kare jini biri jini.
Daga kai hashi ni duk ba yan bubbuge ku ba.
A za ki aika.
Ai na san da zan doke shi ya faɗi.
Na fita uwar sanin makasa.
Warai. Na za ka je?
Ina na ga dama.
To ban baka oken fita ba.
Me kuma oke?
Ban baka izini ba.
Me izini?
Na fitar. In kuma ka dawo yau zan zane ka.
Me?
Kar ka fita daga zauren nan.
Ke me nufin ki ne kan fita daga zaure?
Kar ka yadda ka fita.
Me nufin ki kan mun yadda fita?
To ka fitin za ka dawo ka same ni ina nan. Abin da ban taɓa yi maka ba lokacin da muka yi aure zuwa yanzu zan maka. Fita ɗin ka tafi.
Bari mu fita na da ake yanka ni.
Zan yanka kan kuwa.
Na da ake raba ni biyu.
Zan raba kan. Ga wuƙa nan ma na ajiye.
Ke rashin kunya ba bari ba ce.
Allah.
Wallahi rashin kunya ba bari ba ce.
Kwarai da gaske.
ETS Limited, ko da naka kaso na ƙwarai yayin da ka gama ginin gidanka irin na zamani, lallai kana da buƙatar kayan kyale-kyalen lantarki na zamani don su dace da darajar gidan naka. ETS Limited, kamfanin kayan fitilun lantarki na zamani, su kaɗai kan gamsar da buƙatar ka. ETS Limited sun shigo da fitilun lantarki na gani na faɗa, dacewa da duk irin alfarmar gidaje, ofisoshi da manyan kantuna. Fitilu launi-launi kera taɓanika ga haske. ETS Limited don fitilun bango na sama har da na kan tebur. ETS Limited kan sayar da fankokin ɗakuna tsere sa'a. Ɓangarenmu na kayan kalle-kalle da kaɗe-kaɗe kuwa, in ka leƙo sai ka sha mamaki. Muna da bidiyo iri-iri, talabijin launi-launi, ga kayan kiɗa kamar a ɗakin disco. ETS Limited muna sayar da kasa-kasan wasannin kwaikwayo na Hausa da sauran harsuna, har ma da fina-finan India da na Turai. ETS Limited, tuntuɓe mu ko ka ziyarce mu a babban ofishinmu da ke lamba 27 zuwa 32 kan titin Beirut Road da ke Kano, ko a reshenmu da ke lamba 53 kan titin Ibrahim Tower Road a Kano. Kana iya bugo mana lambar tarho ta lambobi kamar haka: 6460262 ko kuma 644465. ETS Limited, kwalliya gyara ido, ko da naka kaso na ƙwarai.
Ga gyaɗan nan da kuka shuka da kaman ba za ta yi ban Allah ya taimaka.
Haka ne mana dariya ba?
Ko ta miya a samu. Wannan ya ce.
Baba, ka ga wacan nan fa.
To me za ka yi masa?
Wai in duba ko ya fara.
Don Allah ka duka ka yaushe muka zo gonan?
Ai Wanzan.
Ibro.
Na'am.
Da ka zo kewaya.
Ga ai ka kusa ka haɗa abu biyu.
Me ya faru?
Bayan sarkin noma.
Bayan sarkin
Sarkin aska sai a baka sarkin noma.
Wane ni da sarautar noma?
To Allah, to saboda Allah hore ma ga arziki na 'ya'ya.
Ga wasan da zuwa.
Ya barka dai. Lafiya a gari?
Lafiya da.
Madalla. Daɗin haihuwa fa kenan.
Mu ma din saboda jana'izar nan ta gurguwa da muka zauna.
Eh.
Sai yanzu muka fito.
Allah sarki. Gurguwa ta cika.
Gurguwa ta rasu. Ka san shi ajali in ya zo ba da yanda baya zuwa.
Eh. Ni ai wanzan ina jin ma kadarori na sai da su zan yi. Gwaran sayar in cinye kayana.
Ibro.
Na'am.
Ai ka san shi da ilimi da sarauta da haihuwa duk Allah ne. In Allah ya yi za ka samu fa sai ka samu. Ka gane ku? Ba a fidda tsammani da samu.
To, ya gashi nan dai. Ni ni ba haihuwa ba komai ba.
A do Allah ka kai wannan.
Zan gwaran sayar da kadarori na kan mutum bar wa 'ya'yan banza gado na Allah. Wallahi Allah.
Ba ka yi haka ba. Yaushe ne ma?
Wallahi Allah wanzan to ni ban ga amfanin gonan nawa ba ma, ban ga amfanin gonakin nawa ba ma. Wallahi Allah.
Allah Ibro.
In za ce ban da magaji, ban da magaji kai. A ina zai wuya. Kai. Daman hango ku ne na kuna noma ne su bari.
Kewaya ka zo?
Eh to ni
Ni ma yaron nawa ne ɗaya game da janti.
Allah sarki.
Irin zazzaɓin nan.
Allah sarki.
Shi ne muka zo mu biyun muke ɗan lallaɓawa.
To ai ka gani wannan ba yayi rana.
To shikenan.
Sai an jima baba.
To yaron Allah shi ma albarka.
Baba mu tai gida ko?
Ku tafi gida ku yi. Yaushe aka zo gonar lalata banza lalata wofi. Don Allah ka duka kai mutane noma. In ba so kake zan tsinko tsabga ba. Haba. In wasa ne ba ƙwace a tafi ba.
Wannan wata Allah ya bar mun shi.
Amu. Ai baki sani.
Koyaushe na samu rabo, koyaushe na samu rabo mai gida sai ka ga babu shi.
To
Allah Ubangiji ka bar mun wannan rabo da na samu wannan wata.
Amin. Ni ai na fi ki wannan addu'ar. Ai abin da nake so da ke, shi duk abin da kika gani na Ubangiji yayi to shine mafi alkhairi ga mutum.
To mai gida, duk lokacin da aka ce an samu rabo kuma sai ka ga abu ya lalace mai gida.
To Allah na tuba, abin da zaki lura da shi. Yanzu akwai waɗanda ke shiru mana. Ni fa shi isa wani zubin ba na so mata su suke kawo miki ke kuma to a za a yi dama mutum bai taɓa haihuwa ba ya fiye ɗoki a kan yaro. To Allah in shiru babu taki ta kusa dawowa ai.
Na ga yaro sai in ta rawar jiki a kansa mai gida. Ubangiji mu ma Allah ya bar mana wannan abu da muka samu.
Amin, ina ma a ce wannan mai kukan tamu. Abin da zaki lura da shi kenan. Ba komai.
To mai gida.
A'a. Kuma Allah na duba.
Allah ya bar mana wannan rabo.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Ka dawo?
Na dawo.
Sanda
Wai kai dan Allah dan Annabi har abada kai dai baka jin magana.
Ai wannan taurin kai a cikin wannan yaron, taurin kai a cikin wannan yaron, wannan yaron baya ji. Baya ji ko
Yanzu dan Allah to dan Allah bai wata shiga da ni. An ɗamare kugu sai ka ce tukunyar dambu.
To baba ni haka na ga abokanai na. Wai zamani.
Ko dai ba
Zamani kenan.
Yau zamani mu ba haka muka zamanin ba.
Ko Ko me suke ce ma? Ko homeboy ko me?
Homeboy ake cewa.
Da nake so da kai. Ka gane? Ita rayuwar nan ta duniya in ka ɗauke ta da sauƙi sai ta zo ma da sauƙi. In ka ɗauke ta da zafi sai ta zo maka da zafi. Inna Allah la yughayyirukum bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Allah Ubangiji bai jirkita muku kowanne irin al'amari sai dai ku ku jirkita da kawo kanku. Ya kamata hankali idawo jikinku idan da bata yi. Don haka misali ga makaranta baka zuwa, gashi baka fiye son addini ba, baka yin sallah sai lokacin da ka ga dama.
Sutura kuma sai irin wanda kaga damar sawa. Yanzu dan Allah dan musulmi yaya za a yi sa wannan? Idan kai alwala ga irin abin da ka sa, bibiyar da ka sa wandanka, ka tafi masallaci kafin ka je alwalar ta warware. Sama in kana yin sallah kenan. Ya kamata nutsuwa ta zo maka. Domin yanzu in na baka ka lalace sai a ce dan riko aka bani kai, dan ba ni na haife ka ba shi yasa na baka ka lalace. Kuma ni yanzu abin da na ɗauke ka kamar ni na haife ka. Ita wannan tana iya bakin ƙoƙarinta kamar ita ta haife ka, amma duk baka gani.
To baba kai haƙuri, zan gyara.
Ya kamata ka gyara.
Zan gyara.
To Allah a dinga lura.
Zan gyara.
Eh, a dinga lura do Allah. Haba. To yanzu ko kai fa hakan bai fi maka ba?
Yayi.
Yawwa, yanzu in ka sa wannan wani sai ya ɗauka mace ce.
Hakan. An je cikin ɗauko riga.
Ya. Abin da ya kawo ni abin da kika saba ne. La yau gidan na ne ba a samu niƙa ba.
Ashe dai
kuma yau gashi mu biyu ne. Yanzu abin da za a yi hajiya. Kin gane? Kin san ita giwa ba ta waiwaye. Ko ba gaskiya ba, kin riga kin saba. Taimakon nan kin saba. Ai na san wato idan ina magana na kan baki dariya. To ai haka magana take. Yawa hajiya, abin da za a yi. A zubo tuwon shinkafa. Akwai shinkafa kanta. To a zubo farfesu.
To.
Wanne iri ne farfesu?
Akwai na kifi.
Yawa, da me kuma?
Da soyayyen nama.
Kaji wanda ne.
Hajiya.
Ya Allah yawun baki na ya tsinke.
Ni ma yawun ya tsinke. Yawan banda abin A'a.
ki ya abin da gaske ne.
Aka ci ni.
A ni ka san ai ba na ci da wannan ƙarfin.
Dan Allah ka ci da wannan cibin.
Ba na ci da ƙarfin.
To ai ni sai ka kwaran.
Salamu alaikum.
Kwari juna dai.
Yau. Yar gayya.
Ana ai na tun da na kewaya na gaban kanka ba na san kana nan.
Eh, na ba gurin hajiya.
Ai hajiyan nan ba dan ita ba ina jin da tuni kai baka duniya.
Kai za ka kashe ni?
To yunwa ma ta kashe ka. Kai yanzu ban da dalilin hajiyar yaushe ma.
Tsaya dan Allah, wai ba ni na saya ba ne ne?
Ka ci bashi dai.
Karɓo bashi. To bashin waye karɓa?
Na ka ta gwada kuɗi da suke wuyar fita daga hannunka. Kowane.
Tsaya ina zuwa.
A'a, na.
To na aji.
A ni ba zan ajiye ba.
Ibro, dan Allah dan Annabi ka bari. Dan girman To tsaya tsaya mana.
Allah wannan ba zan ajiye shi ba.
Tsaya.
Me?
Tsaya. Figa mun za ka yi.
Na kin figa.
Dan girman kwarka ka figa.
Ka sai abun kuma sai kai magiya? Figa masa.
Ba za yi ba, ita ba shi ne.
To na ci bashi kuɗin waye?
In ka yaga min rigar na Allah za mu yi.
To in yaga ma rigar.
Dam.
Kuma Ibro abun ai sai yawa. Dukan ai sai yawa.
Ka gane?
Ka faɗa ma.
Abin da yake so da kai. Hajiya yake lissafi.
In ka karɓo kuɗin bancan ka.
To ya za a hajiya?
Hajiya ba wani fanco ba da za a bashi ba dan ba daga abu ba suka Wallahi kai ba tsohon dan doka ba ne.
Ba ƙarya yake ba. La'ila. Hajiya ƙarya yake yi.
Babu wani dan tsohon dan doka.
Mutumin da ya je yaƙin ba maka ce wani ba. Ka.
Na cin bashi ba?
Kin san Allah kin san Annabi. Ni ɗin nan da kike ji da gani. Ki bar ni kawai.
A ba daga nan ba.
Kada kora ai umi ne ya ɗau bindiga.
A'a.
Gafara. Ka ji kamun. Shi kamun riga Shi kamun.
da
Ko ku ba ta tafiya.
Kamun riga.
Hajiya dan ba mu guri.
To kai ka nade kaza a jihun ka zo kana
Zo mana ka ji zo ka ji.
Na kin.
Da Ibro zuwa mana.
Allah me? To ga mun mana ko me?
A'udhu billahi. Kaga in ban ci kazan nan ba? Ban ci kuɗi na. Shegiyar gayya. Da shi ba aiki.
To zan ya gama.
Eh, dan ya ga mun. Ya shegiyar gayya.
Ni ma dan ballo mun fuka bikin.
Ai ana zuwa.
Ai kai ba haka so hajiya ta bar garin nan ba.
Dinga faɗa a hankali.
Na kin faɗa hankali.
Da Allah ka ba mu.
Wallahi ba hajiya ta bar garin nan ina jin ka tafori. Kwanan ka ya kusan karewa.
To Allah ba shi yake kashe mutane ba?
Shine kuma shine mai, amma akwai sanadi duk abin da gani.
Eh. To a fito da ita mana.
Gata. Salamu alaikum. Kama yi isa. Salamu alaikum.
A walaikum salam.
Arama.
A barka dai.
Barka dai.
Barka dai. Kai na tafe?
Eh. Wallahi.
Barka dai.
Barka dai. Lafiya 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 madalla.
Ya muke?
Arama. Abubuwan nan da kace in je in yi din na yi. Kai da wannan ma baka sani ba ma din na hada na yi. Amma abun nan ni na ga na gane. Roƙon Allah dai ni ina yi sosai kuma har yanzu ina yin sa. Amma ni na gane baraka ba da guri na ba ne. Da gurinta ne.
Wato Ibro, shi roƙon Allah ba lokaci guda Allah yake biya ma buƙata ba. Ka ji ko? Shi roƙon Allah idan kai shi, kar ka nemi sai ka ga biyan bukatarsa nan da nan. Insha Allah Allah in ka roƙe shi to zai biya ma buƙatar ka, to amma ka bari a hankali a hankali Allah zai biya ma buƙatar ka. Ba lokaci ɗaya ci ɗaya gobe ciki ba.
Na gode.
Yawwa. A je a ƙara haƙuri.
A rama, ai haƙuri kuma ta kau tun da na gano kan tsiyar. Ai haƙuri kuma ai babu shi a yanzu. Ai na.
To Allah ya kiyaye.
Amin kullum maganar kenan.
Allah ya taimaka.
Maganar kenan.
Allah ya kiyaye. A wannan abu sai roƙon Allah ta.
Munafiki.
Wai munafiki.
Mu an kai mana kwalan kwatsan billahi ladi ba za ka gama lafiya ba. Ina gaya maka. In kai mana wallahi mu mun fi ƙarfin haka. Kwalan kwatsan Allah da sai ya haihu.
Mahaukaci ne. Mahaukaci, kai baka da hankali. Kai gafara can.
Ni da ban da hankali, kai ne baka da hankali. Kai ne baka da hankali.
Kai.
Mu kwalan kwatsan mu mun fi ƙarfin haka.
Da kai da Ibran gaba ɗaya ni na fi ƙarfin ku.
Ne kake ga?
Da kai da Ibran gaba ɗaya ni na fi ƙarfin ku. Allah ka kau da hannunka.
Eh, kawai. Ka gani? Kafin ta tafi ta dafa shi. Sabon wake.
Ai wannan mara hankalin. Ne maganinsa.
Wannan Ibro ko kuwa?
Ai gaba ɗaya na haɗa su.
Da gurman da Ibro?
To amma igurma muka fara gamuwa da shi. Zai mun hauka. Wani munafiki ne kaza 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 kaza.
Ai ne.
Kawai zai dangwale mun hanci.
Ni abin da za. Da abin da za mu gwandami da Ibro, amma kamar shi wannan kurma da yake ba kai ne da shi ba.
Yau da rashin kansa ai ni na nuna masa na fi shi rashin hankali. Yau ni da na tsohon ɗan doka. Mutumin da ake harbi da igwa harsashin ikoma. Allah na tu. Ya kake ture mun ta lauma. Ka gani?
Abincin ne ka san shi abinci
Na dinga tumar muzayi. Na dinga tumar muzayi in gaya maka. Ya kwara mun ruwa.
Hazan kwara ruwa?
Bokiti guda ya juye mun. Ni kuma na dinga da malmala shi a cikin ruwan. To gaji, kaga haka muke yi a gurin yaƙi. Na ce to bari in nuna maka cewa ni tsohon mayaƙi ne.
An yi haka.
Sai da na lugugwita shi.
Sai tausayinsa ya kama ni.
Gashi ba ta nan bare ta ba mu ruwa.
Kuma shi Ibran da yake takama da shi, haihuwa ai ta Allah ce.
Kaga ruwan ma babu, lalatattun yaran nan ba su ɗebo ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ni.
Ka ta kore.
Na san da zuwa.
Kai ne a tafi a gidan namu?
Ni ne.
Kai kuma daga shiga barka sai ki je ki shanta ke?
Ai na dan jima.
To,
wannan abincin yana da
Don Allah ta ɗebo mana ruwa mu sha.
Ruwa. Yaran da ba su ɗebo ruwa ba? To ai ka garan dan ma ba ruwa.
Ba komai. A yanzu ta mutanen.
Idan suka tafi yaran?
A ayo kuma yaro Allah na tuba in ya ci ya koshi. Ba shi kenan ba kuma sai an gan shi.
Yaran ne ai ba sa jin magana ka ta kore.
To ya za a yi sha'anin yaro kuma ai sai haƙuri.
To sai haƙuri shikenan, sai a bar gida ba ruwa ko kaɗan ka ta kore, saboda Allah kana da yara a gida?
To laifin waye?
Laifin waye ko ba laifin ka ba?
Saboda ni ne nake zama in girka tuwo?
Ba magana haka ba ne ai.
Dan wanzan. Abin da nake so da kai.
Yau.
Wannan bawan Allah mu ƙyale shi ƙara haukansa.
Kwarai kuwa.
Haihuwa dai ta Allah ce. Allah ne yake bayarwa.
In dai yayi wasa kan in yayi wasa to sai dai mu ce kawai Allah ya kyauta ƙarshen kowa.
Kurum, kurum. Amma in yayi wasa
ba zai mutu wa wulakanci.
To kaji.
Wai ke abincin shi kenan ne?
Ban gane abincin shi kenan ba, sanda na cika kwanan nan fa na ajiye.
To ni na dawo da ba haka suka ba mu ba wannan yaran?
Haka aka ba mu.
Shi yasa ina jin suna ba mu su kai waje.
A to.
Amma
ai ka riga ka san garda yaran. Ya za a yi?
A'a.
Yara ne idan suka yi abu a gidan nan ka ta kore bai isa in yi magana ba.
To amma kuwa ita rayuwar duniya ai ba haka take ba.
Ka ta kore tashi mu tafi kawai wannan ta tana bata mu rai.
Haka ne.
Ai ina. Ai ina. To. Bai bai. Bai bai.
Me ya faru mai gida?
Sai a rage tsawo.
A rage tsawo.
A ba bai zama zaki ba, kin gane? Duk abin da yake mun na kin yi na hakura, kin yi na hakura ba. To saboda haka daga yau nan dan Allah dan Annabi. Tunda dai abin nan ni na riga na gane abin naki ya ba a sai an yi magana sai ki kawo ai daga Allah ne, ai daga Allah ne, ai an san daga Allah ne.
To shi kenan.
Saboda haka ni duk wannan magana mata kau. Allah ba na sake ki.
To, ka sake ni.
Na sake ki.
Ka sake ni.
Kwarai da gaske.
Saki nawa?
Nawa ake yi?
Kai mun uku wanda ba zan ji marmarin dawowa ba. Allah ya haɗa kowa da rabon shi mai.
To me haɗa da ke?
Haka ne tafi.
Ai ko ɗayan ma na miki ke ba wani abu ne da ya haɗa da ke.
A'a ba damuwa. An da yi ƙoƙari shekara 18 lafiya ne.
Ka tsiyar gwana. Allah ya raba da bala'i.
Shi kenan. To mai gida na tafi.
Za a tafi.
Allah ya haɗa mu da alheri. Ani ba zan baka a banza ba ma tukuna, he ne maka shaida.
Menene haka?
Wai sai ta Dan kurma, dan kurma.
Menene haka?
Sai na yi mai.
Ah, kai
Kai ki da hankali.
Yan riga ta, kina ga min yan riga ta. Wallahi wai
Yan riga ta.
Wayo yan riga ta. Wayo Allah yan riga ta.
Ko duka gaba ɗaya duk na iya da ku.
Ke.
Ba za a cika ba, za a cika. Sai na yi
Ba ki da kunya, ba ki da kunya.
Kunya.
Ba ki da kunya.
Sai na yi mai
Ya sake ki kin fita. Ki zo ki fita. Zo ki fita.
Na fita amma yana yi mai shaida.
Zan da ke ki, zan da ke ki.
To ka kan mana.
Ba ki da kunya.
Ba ka da kunya. Ja ta.
Fita, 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 fita.
Yawa.
Na gaya maka. Ka fita.
Eh, tattara mata. Tattara kan.
Gayyaci.
Eh. Ko haɗa mata da su ta zaɓa wa Na dai.
Wannan ba naka ba ne. Nan ya ki fita. Ba da ba.
Eh, wayannan ma da haɗa mata da su. Haba. Wai wai wai. Wannan ai ta fi tsigai bala'i. Tsigai ita kawai kaza take sama ta yar iyakacin ta ji na yi saranda sai ta bani. Amma ai ba lallasa take ba wake. Duk biki tara mun gajiya?
Ina za ki je ne haka?
Zan je gida ne, na wuni.
Ina gajiya? Lafiya lau. Ibran kwa kalau ban gan shi kun aikin gayyan nan ba.
Lafiyar su lau. Cin mutunci da wulakanci su Malam Ibro aka yi min, an min saki uku.
Saki nawa?
Saki uku ya yi.
Da
Ni yanzu gashi ma idan
Da hankalinsa kuwa?
Idan hankalinsa mana, haihuwa yake nema, shi yasa yayi haka. Kuma bai sa haihuwa ba inda ga Ba za ta haihu ba.
Kai, wannan labari bai daɗi ba. To haihuwa ba ta Allah ba ce?
Bai san da haka ba ai. Kullum ya shigo shi zancen haihuwa ke min, ga kowa nan a gidansa yana haihuwa, shi kuma har yanzu ba mu da Sai dai ya kawo min abinci in ci wai in yi kashi.
Ibro, duk abin da ake gaya masa ta bayan kunnen sai yake wucewa.
Ba na haihuwa.
Kash jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan wasa mai suna Wanda Ya Raina Tsayuwar Wata kashi na ɗaya. Don haka sai ku biyo mu zuwa kashi na biyu.